Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yarda da cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na faɗin shaida akan haka, gabanmu na daɗa aikata abin da zai tabbatar da haka. ‘Yan uwa, yau za mu kalli wani abu wanda yake yana da alaƙa da dukkan matsalolin da muke da su a ƙasarmu. Wannan abu kuma wani abu ne wanda ya kasance kusan kowane ɗan adam yana da shi a matsayin ɗabi'a da Allah ya halicce shi a kai, kuma Allah ya yi umarni da mu yi ƙoƙari mu magance wannan ɗabi'ar. Ba wani abu ne wannan abu ba face kwaɗayi. Da yawa idan an ce mutane na da kwaɗayi, rashin sani da son zuciya na iya nuna maka cewa kai baka da shi, wani ke da shi ko wasu ke da shi. Amma sai ka san menene kwaɗayi, sai ka gane cewa lallai mutane da dama, har da limamai, suna da kwaɗayi. Ba wani abu ba ne kwaɗayi sai rashin iya taka birki ma buƙatu na ƙarin samun abin duniya, rashin iya tsare ko daidaita buƙatu na ƙarin samun abin duniya. Wannan abin yana iya zama dukiya ce ko kuma matsayi a cikin al'umma ko kuma iko na mulki. Son ƙarin shi kuma ya zamana ba ka iya taka birki ma zuciyarka wajen samun wannan abu. Idan an samu kwaɗayi, abin da yake haifarwa shine za a samu matsala tsakanin bukatun mutum guda da bukatun al'umma. Abin da kwaɗayi yake samarwa a cikin al'umma kenan. Buƙatar ka kai kaɗai da bukatun al'umma, sai a samu cin karo. Cin karon nan kuwa zai haifar da ka yi ƙoƙarin danne buƙatun al'umma akan buƙatarka. Irin wannan kwaɗayi shi yake haifar da al'umma ta zamana cewa tana da tunanin kawai babu wani abu wanda yake da mahimmanci, babu wani abu da yake da daraja sai dukiya, sai matsayi. Ina tsammanin muna cikin wannan hali.
Babu wani abu da yake da daraja, babu wani abu da yake da mahimmanci sai abin duniya, kuɗi ko matsayi. Ka dawo ka kalli al'ummar da kyau ka gani. Ɗan bindiga me yake gaya maka ne idan ya je ya ɗauki bindiga ya yi garkuwa da ɗan adam? Me yake cewa ne? A bashi me? Kuɗi. To in ka fassara wannan magana, me ma'ananta? Ma'anar wannan magana ita ce kuɗi ya fi ‘yancin ɗan adam, kuɗi ya fi ran ɗan adam. Shi yasa mutum yake iya ɗaukan sassan jikin mutum ya sayar. Ina so ka yadda da ni, in dai kana da hankali, cewa idan za a samu wurin da ake sayar da jikin ɗan adam, ɗan adam ya ci, ya ɗauki jikin ɗan adam ya saya, ya dafa, ya sa a bakinsa ya ci. To in za a samu wannan, ya kamata a ce ba a tsakiyar musulmai ba. Ina tsammanin haka, ni dai tunani na haka ya bani, ban san naka tunanin ba. In za a samu inda ake sayar da naman ɗan adam, ɗan adam ya ci, to ina tsammanin cewa bai kamata a samu a tsakiyar musulmai ba. Don ni a tunanina ma bai kamata a samu a tsakiyar masu addini ba, in dai an danganta wa addinin da Allah mahalicci. Bai kamata a ce wanda ya yadda da Allah Maɗaukakin sarki shine kuma wai zai ci naman ɗan adam. Ni ban ga abin ya yi kama da daidai ba, haka ne ko ba haka ba? Amma me ya kawo aka ce wai an kama waɗanda suke sayar da sassan jikin ɗan adam a jihar Zamfara da masu dafa naman mutum su ci a jihar Zamfara? Me ya kawo haka? Ba kwaɗayi ba ne? Kwaɗayin abin duniya. Lalacewar mu fa ta kai inda ta kai. Lalacewar ta kai inda ta kai, tunda ta kai a ce mai cewa la ilaha illallahu shi yake kashe ɗan adam, mai cewa shi musulmi ne shi yake kashe ɗan adam, mai cewa shi musulmi ne shi yake garkuwa da ɗan adam, saboda kwaɗayin abin duniya. Kwaɗayin abin duniyan nan ya sanya masu son abin duniya na farko tukun ba sa daraja ran ɗan adam. Ba wai mai kashewan kaɗai ne baya daraja ran ɗan adam akan abin duniya ba. Wanda aka ba shi kayan aiki da kuɗi da matsayi, aka ce je ka ka hana kashe-kashe, ya ƙi hanawa. Kuɗin nan kawai yake tunanin ya za a yi a ƙaro wasu. Shi ma kaga kwaɗayi ne yake kai shi wannan. Kuma ai dalilai sun nuna akwai hakan na faruwa ko ba ta faruwa? Ba an samu ƙungiyar da ta yi zargin cewa akwai maƙudan kuɗi da suka ɓata a hannun jami'an tsaro, wanda an ware kuɗin nan ne domin magance matsalar tsaro ba? Me yasa? Kwaɗayi. Kwaɗayin nan zai bayyana a fili lokacin da aka ce maka zaɓe ya kusa. Kaga ai har an fara maganganun zaɓen ko? Sun fara zama, sun fara mamaye mana kafofin abin nan yaɗa labaranmu. An fara samun maganganun zaɓe wanda shekarar zaɓen ma bata kama ba tukun, amma an fara samu sun fara mamaye manya-manyan kanun labaran gwamnatocinmu, abin nan ɗinmu, ƙasarmu.
Kana jin Hausa? Za ka musulunta ne? Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma'anar wannan kalma shine babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma Muhammadu ɗan aiken Allah ne. Kuma yanzu za ka dinga yin abubuwa, wato musulunci su ne abubuwa guda biyar. Sallah, bayan wannan magana da ka faɗa ita ce ta farko, sai sallah ita ce ta biyu. Sallah za ka dinga yi kullum sau biyar kamar yadda muke yi. Sannan sai azumi, wata ɗaya nan da wata 3 za mu daina cin abinci na tsawon wata ɗaya da rana. Sannan kuma in kana da kuɗi za ka tafi aikin hajji a Saudi Arabia. Sannan dukiyarka za ka ba da 2.5% ga talakawa a kowace shekara. Ka fahimci wannan? To kai musulmi ne. Menene sunanka? Ha? Amos. To kana so ka canja wani suna don ka saje da sauran musulmai, ko ko za ka riƙe Amos amma kai musulmi ne, sunanka Amos? Muhammadu. Wannan ya iya zaɓen suna. Sallallahu alaihi wa sallama. Ka zaɓi babban suna, yanzu sunanka Muhammadu. Da haka za ka je ka yi wanka domin ka zo mu yi sallah tare. ‘Yan agaji a nuna masa yadda zai wanka. Kun ga musulunci yana samun ƙaruwa ba don ƙoƙarinmu ba, sai don ikon Allah. Muna fatan Allah ya tabbatar da shi da duk wanda ya musulunta a cikin musulunci. Rana ita yau na faɗi buƙatar cewa a samar da littattafai da za a dinga bawa waɗanda suka musulunta. Da muna da su sun ƙare, dama wasu bayin Allah muka wa magana suka saya. Ba wani kuɗi ne mai yawa ba, ka siyo mana Young Muslims. Akwai wani young littafi, Young Muslim, akwai na ɗaya da na biyu da na uku, akwai na turanci shine Young Muslim, akwai kuma littattafan Hausa. Ya kamata a ce duk wanda ya musulunta at least a bashi littafi da zai dinga karantawa don ya fahimci musulunci, ko kuma ma a samar da yadda za a yi a karantar da su a musulunci. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samar da yanayin da zai zama sauƙi wajen karantar da su. Muna magana akan cewa kwaɗayi zai bayyana a lokacin zaɓe, wanda yake zaɓen nan haƙƙi ne na 'yan ƙasa, aiki ne a kanmu na 'yan ƙasa mu fito mu yi zaɓe. Kar mu damu da cewa sun yi ba daidai ba, to ya za mu yi mu gyara ba daidai ɗin ba? Dole sai mun yi zaɓen nan. Kar mu yi fushi. Na sani 'yan ƙasa da yawa suna cikin fushi na cewa tun da ma abin ya zama haka ba za su yi zaɓe ba. Kar ka yadda da wannan, ka fito ka yi zaɓe. Wataƙila in lokacin zaɓen ya yi za mu iya yin huɗuba a kan mahimmancin zaɓen, amma yanzu abin da muke ce maka, sun fara magana, amma abin da suke faɗa ko abin da suke yi na su fito su ce suna son su tsaya, kowa ne yana son ya tsaya, ba matsala ba ce ni a wajena. Ka san inda matsalar take? Ya zamana cewa damuwarsu kawai su kai ga wannan kujera, ba wai damuwarsu matsalar al'umma ba. Al'umman nan na da matsaloli. Da haka idan mutum ya zamana cewa buƙatarsa ce kawai damuwar shi, kaga kwaɗayi ne, ba son al'umma ba. Amma idan ya zamana cewa buƙatar ɗan takara shine ya zai yi ya magance wa al'umma matsalolinsu, to kaga wannan shine abin da ya kamata a ce ka zaɓa. Lokacin zaɓe kun san muna da matsaya, mu ba ma cewa a zaɓuwa ne, amma dai muna gaya muku cewa ga abin da yake su ne buƙatunku. To babban matsalar kwaɗayi shine za ga mutum yana tunanin cewa in Allah ya ba shi da yawa to ya kamata ya ƙara mishi, kuma in ya ƙara mishi nan wannan ne alheri kawai.
Abin dukiya, abin hannu, dukiya, kuɗi su ne kawai alheri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, ayahsabuna annama numidduhum min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Wai tsammani suke abin da muke ba su na dukiya da 'ya'ya, wai rige-rige muke musu na ba su alheri ne? Wato sun ɗauka Allah yana son su ne kawai ya ba su, baya son talakan da bai bashi ba. Allah yana son kowa, yana son talaka, ko da yake shi talakan shi ne ma sakare. Wai dan baka da kuɗi kuma wai sai ka ce wai ka rako wasu duniya. Saboda Allah, wai ka je ya ce to mu dai duniyan nan mun rako wasu. A kai ne ka rako wasu, ni ban rako kowa ba wallahi. Harka ta ta kawo ni wannan duniya. Ya za a yi ka ce wai ka rako wasu dan baka da kuɗi? Ai ba kuɗi ne kaɗai alheri ba, amma dai kowane alheri Allah ya baka, to muna fata ya ƙara da kuɗi. Ko ba haka ba? Ai abin ma ya fi kyau, ga sallah ga kuɗi, kaga abin ya yi kyau. Ga imani ga kuɗi, kaga abin ya yi kyau. Amma ga imani cefane da ƙyar. To amma dai to Allah ya sa mu gama lafiya. Eh, Allah ya ba mu imani tabbatacce, sannan ya haskaka imaninmu da dukiya, dukiya kuma ta halal. Kaga amin ɗin ma ta fi yawa da na ce Allah ya ba mu imani. Ka ji amin ɗin ba yawa ko? Allah ya ba mu dukiya ta halal. Ka ji amin ɗin ta fi yawa. Allah ya sa mu gama lafiya. Wato har ma wayanda suke da dukiya har sai suna yin wato gadara da ita. Wa qalu nahnu aktsaru amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Sai suka ce mu muka fi tarin dukiya, ai mu muka fi tarin 'ya'ya, da haka ba za a azabtar da mu ba ko an je lahiran. Wato wani yana ganin in an ba shi duniya to ko a lahira ma dole ya zama cewa ya ji daɗi. Sai Allah ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ka ce lallai Ubangiji na yana yalwata arziki ga wanda ya ga dama da kuma wanda ya ga dama ya kuntatawa. Zaɓi ne na Allah, ya ba wa wannan dukiya da yawa, ya ba wa wannan dukiya kaɗan. Wannan Allah in ya ga dama yana yin haka. Sannan sai ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Sai Allah ya ce dukiyarku da 'ya'yanku ba su ne za su kusantar da ku zuwa gare mu ba. Dukiya ba ta kusantar da mutum zuwa ga Allah, ‘ya'ya ba sa kusantar da mutum zuwa ga Allah, sai idan ya ƙara da wani abu. Dukiya idan ka sarrafa ta wajen bin Allah, sai ta kusantar da kai zuwa ga Allah. Daka muke cewa da talauci ya kai ka wuta, gara dukiya ta kai ka aljanna. Ko baka gane karatun da kyau ba? Ai da a ce maka talauci ya kai ka wuta, ka san talauci na kai mutane wuta, to gara dukiya ta kai ka aljanna. Allah ya sa, yawwa, kaga wannan ya iya addu'a, ya ce Allah ya sa dukiya ta kai shi aljanna. Da haka kaga kenan dukiya ba ta matsar da mutum kusa da Allah, sai dai idan ya yi wani abu da ita. Me za ka yi da dukiya ta kusa da kai ga Allah? Shine ka kula da bukatun al'umma. Kar a ce kana da dukiya kana ganin maƙocinka yana kwana da yunwa, sai dai ka fito kuna gaisawa kana sakace da toothpick. Kaga ai bai yi ba. Kana da dukiya ka bar ɗanka ya tafi makaranta, kana ganin ɗan maƙoci baya zuwa makaranta, sannan kuma wannan ɗan maƙoci naka kuma ka dinga amfani da shi, yana kwashe ma shara, yana wa matarka wanke-wanke, yana zuwa cefane a gidanka. Ɗan maƙocinka ne. Don Allah guda nawa muke da su irin waɗannan? Kaga ba za su ƙirgu ba.
Yau inda kowane mutum zai yi ƙoƙari ya biya wa ɗan maƙocinsa kuɗin makaranta kamar yadda yake biya wa ɗansa, su tafi tare da ɗansa, wallahi da waɗannan kashe-kashen da muke da su da ba su yi ba. Sannan kuma mutane su gane cewa dukiya ba za ta iya amfanar da kai ba sai idan kawa al'umma hidima da ita. Inda ma abin ya fi zama bala'i shine ka nemi dukiyar ta hanyar tatsan al'umma. Yau ku lura da wani abu guda, tsaron nan da ya gagari Kundila, wallahi da a ce wasu ba sa kwashe kuɗin tsaro ɗin, da mun samu maganin tsaro. Wasu ne suke kwashe kuɗin tsaro, idan an ce a je a siyo makami 10, sai su sayan da za a yi a siyo uku, a zo a yi ta muku surutu. Idan an ce ga kuɗin allowance ɗin ƙananan sojoji, sai manyan sojoji. Wato al'ummar tamu fa ta zama wai ana rayuwa ce irin ta ƙa'idar kifi. Ka san ƙa'idar rayuwa a wajen kifi kuwa? Babba ya ci ƙarami don ya ƙara girma. Haka rayuwar kifi take. Ita ake yi yanzu a Najeriya. A ba wa mutane, a kwashe kuɗin ma'aikatar ilimi wacce za a faɗaɗa ilimi a ƙasa don 'ya'yanmu su sami ilimi, sai wasu su wawure wannan kuɗin. Sai zamana suna yin rayuwa yadda suka ga dama, 'ya'yanmu kuma kullum ana yajin aiki a makaranta. Ha? Babu tsaro a makaranta, har akai ana rage wai kwanakin karatu. Sai Najeriya, sai a ce maka wai yanzu maganin matsala shine a rage kwanakin karatu. A wace makaranta? A makarantar 'ya'yan talakawa. Ko kuma a rufe makarantu, wayanna makarantu na 'ya'yan talakawa, saboda babu tsaro ana kwashe 'ya'yan talakawa. Yau ka ji an ce an gano 30 sun dawo ko 100 sun dawo, shikenan maganar fa kenan ake yi. Yaushe za mu ci gaba da haka? Wa'yansu saboda suna kwaɗayi za su kwashe dukiyar tsaro, su kwashe dukiyar ilimi, su kwashe dukiyar kwangilar gine-gine, a dinga gini mara kyau, a dinga hanya mara kyau, a dinga daɗewa ba a gama aiki ba. A ce muku an daɗe ana samar da wuta ta kusa zuwa, an kusa gama aikin ina ne, Mambila ne ko ina ne, wai kuma sai a dawo baya sai a ce kai an manta ashe ƙurin kus. Ka san ƙurin kus ko? Tatsuniya, wai tatsuniya aka yi ta yi da wannan kuɗin. Duk kwaɗayi ne ake yi, amma at the expense of talaka. To abin da addini yake nunawa shine shi ɗan adam, an halicce ka da son kanka. An halicci ɗan adam da irin wannan kwaɗayi, amma yana da magani. Innal insana khuliqa halu'an. Mutum an halicce shi ne daman da ciwon halu. Shi ciwon halu wani irin ciwo ne wanda yake yana kama zukatan mutane. Wannan ciwo in ya kama zuciyar mutum, to zai sa masa saurin ƙorafi. Idza massahu sharru jazu'an. Idan sharri ya same shi, to akwai ƙorafi. Da ya ganka, baka sa abin da ya faru da ni ba ne? Ce me ya faru? Ce ai me? Ce matsala. To in yana cikin matsala, kowa sai ya ji, duk inda ya ga mutane sai ya yi magana. Wa idza massahu alkhairu manu'an, amma idan alheri ya same shi sai ya hana. Kaji fa, da da sharri ya zo yana kuka, yanzu da alheri ya zo to ku ne yake so ku yi kuka. Idza massahu sharru jazu'an wa idza massahu alkhairu manu'an, sai ya hana kowa ya samu alheri. Wai so yake shi ma ya ji mutane suna kuka, mun ƙi yin kukan.
Amma akwai maganin wannan, illal musallin, sai masu sallah. Sallah tana hana ka ka zama mugu mai kwashe dukiyar al'umma, mai ɓoye abin da ka samu don kar al'umma su amfana da shi. Sallah tana hana ka wannan, tana sa ka ka zama kana bayarwa. Daga cikin abin da wannan kwaɗayi yake jawowa, zai sa ka zama baka tare da Allah, baka tare da mutane. Mutane ba sa son mai kwaɗayi marowaci, ba sa son haka. Mutane sun fi son mai bayarwa mara rowa, mara kwaɗayi. Allah ma ya fi son mutum mai bayarwa mara kwaɗayi. Amma ka haɗa biyu, ga kwaɗayi ga rowa, kuma galibi fa suna haihuwan juna. Duk inda ka samu kwaɗayi, makwaɗaici, za ka samu marowaci ne shi. Shi yana so a bashi, amma bai so ya bayar. Duk inda ka samu kuma abubuwan nan da suka haɗu kenan suka lalata arewa. Kowa ya zama makwaɗaici, shi yasa ka ga mabarata sun yawa. Kowa ya zama marowaci, shi yasa muka ga mabukata sun yawa. To shi yasa wanda yake da wannan halin, Allah ya ce ka ƙyale shi da shi. In mutum ya zama yana ganin in an ba shi dukiya ya kamata ya yi rowa, in ba a ba shi ba ya kamata ya yi kwaɗayi, Allah ya ce ƙyale ni. Kamar yadda wani ana kiransa Mugira, Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ƙyale ni da wanda na halicce shi shi kadai, shi kadai na halicce shi, ko kuma a'a, ni kadai na halicce shi. Malamai sun yi ta kai komo akan wannan kalmar wahid, gunwa za ta koma? Gun Allah? Eh, haka ne, Allah shi kadai yayi halitta. A gun mai rigima dan ya ga yana da dukiya, to shi ma shi kadai aka halicce shi ai. Zarni wa man khalaqtu wahidan waja'altu lahu malan mamdudan, kuma na sanya masa tarin dukiya mai yawa. Kai kadai ka zo, yanzu an baka dukiya mai yawa, to ka tuna wannan. Wa banina shuhudan, har ma da 'ya'ya ga sunan, yana ganin 'ya'yan shi kaza sun yi digiri, wane yana aiki kaza, wane a'a. Wa mahattu lahu tamhida, kuma na shimfiɗa masa shimfiɗawa. Amma duk da haka summa yadma'u an azid, sanyan nan kuma yana kwaɗayin sai an ƙara masa, ya zama duk Najeriya ba wanda ya kai shi. To akwai bambanci tsakanin buri mai kyau da kwaɗayi, ba ɗaya suke ba. Ya zama mutum yana da ambition, yana da burin ya ci gaba, wannan ba matsala ba ce. Amma a ce yana so ya ci gaba ne at the expense of talakawa, ta hanyar danne talakawa, ta hanyar cinye haƙƙin jama'a, ta hanyar lalata bukatun al'umma, wannan shine hatsari. Muna fata Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Abin da aka sa a gaba na maganar zaɓe mai zuwa, Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah, kar ka bar mu da zaɓinmu, Allah ka zaɓa mana. Allah, kar ka bar mu da abin da muke so, Allah ka zaɓa mana abin da kake so. Allah, kar ka bar mu da abin da ba ma so. Allah, ka zaɓa mana abin da ya dace da gyara ƙasar mu ko da ba ma so. Allah ya Ubangiji, kar ka bar mu da ƙuri'unmu. Allah ya Ubangiji, ka sanya ƙuri'unmu su zama sun zaɓi abin da zai gyara ƙasa. Allah, kar ka bar mu da 'yan siyasanmu. Allah, ka haɗa mu da 'yan siyasan da za su iya gyara ƙasa. Allah, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah, ka kawo arziki da walwala ƙasarmu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وصلى الله وسلم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، اليوم سنتحدث عن الطمع، لأن الطمع شيء له علاقة مباشرة أو غير مباشرة لما يحدث في بلادنا، ذلك لأن الطمع يجعل الإنسان لا يرى شيئا إلا طلب الزيادة، لا يرى شيئا في حياته إلا ما يزيد له ما يريد بطمعه ذلك. وهذا الشيء قد يكون مالا، وقد يكون منصبا، وقد يكون غير ذلك. ألا ترون أن الطمع مبدأه أن يكون الإنسان لا يرى خيرا في الحياة إلا المال أو الجاه أو البنين. انظروا إلى قول الله سبحانه وتعالى: إن الإنسان، قول الله سبحانه وتعالى في كتابه: وقالوا نحن وقال أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. أن الله في هذه الآية يبين لنا أنهم يرون أن المال مسارعة من الله سبحانه وتعالى إلى الخيرات أو في الخيرات، فذلك عدم الشعور الذي يؤدي إلى الفهم. ثم قال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر: وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا ولذلك وما نحن بمعذبين. يرون أنهم لا يعذبون لأن لهم مال، لكن الله سبحانه وتعالى أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول: إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم إلى الله زلفى. ذلك يدل على أن أموالهم وأولادهم لا يقربهم عند الله زلفى. ما الذي يقرب الناس إلى الله؟ من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. ومن طبيعة الإنسان يرى نفسه في هذه الحالة لأنه خلق هكذا. قال الله سبحانه وتعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. هذه الآيات تدلنا على طبيعة الإنسان، لكنه يستطيع أن يخرج من الطبيعة إذا كان يؤدي الصلاة. وقد مر في أول الوحي أن بعض الناس يرون أنفسهم خيرا في الأمة لأنهم وجدوا المال. هكذا قال الله سبحانه وتعالى ردا عليهم: ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. طمع الزيادة ليس بشر إذا سلك صاحب ذلك الطمع سلوكا إسلامية التي تدله على طلب الحلال. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الحلال. نسأله سبحانه وتعالى أن يشفي مرضانا ويرحم موتانا ويبلغنا لما يرضيه أعمالنا. All praises and glories are due to Allah. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallama is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look at greediness as one of the things that are promoting problems in our society, because many vices in our societies are as a result of greediness. Greed is uncontrolled longing for increase in the acquisition or use of material gain. It could be food, money, land, or animate or inanimate possessions. And it could be social value, such as status, power, and other things like that. Greed has been identified as undesirable throughout known human history because it creates behavior conflict between personal and social goals. That is the problem. When there is greed, there must be a behavior conflict between personal goals and social goals. And whenever people are not considering social goals, when people are selfish about personal goals, then the society of that people will be in trouble. And that is why it is bad for you to always consider your personal goal instead of considering social goals. Social goals can be described as the goals that connect an individual or group to their immediate world, to make an impact, to create values, to affect lives, to provide or preserve social amenities or infrastructures, to solve social problems, and or to protect the natural environment. Behavior conflict between personal and social goals is often results from misconception about the essence of abundant provision. Many people perceive that wealth and power are the only good in life. And that is why Allah said, "Do they think that because we have granted them abundance of wealth and sons, we will hasten them on in every good? Nay, they had no understand." Quran chapter 23, verse 55 to 56. The verse, my humble listeners, is asking us to understand that wealth is not meant to disconnect people neither from the social goals nor from God. Wealth is not meant for that. It's not meant to disconnect you from the society or to disconnect you from social goals or to disconnect you from Allah subhanahu wa ta'ala. They said, "We have more in wealth and in sons, and we cannot be punished." Say, "Verily my Lord enlarges and restricts the provision to whom he pleases. But most men understand not. It is not your wealth nor your sons that will bring you nearer to us in degree, but only those who believe and work righteousness. These are the ones for whom there is multiple reward for their deeds." And if we look at the Quran and understand, we are going to arrive at knowing that naturally man is like that. But the essence of being religious is to change that nature from being impatient to patience. Allah said, "Truly man was created very impatient, fretful when evil touches him, and niggardly when good reaches him." Not so the same, not so those who devoted to prayer. That is to say, the essence of prayer is to change your nature from that greediness to become socially conscious. And that is why Allah subhanahu wa ta'ala will deal with people who have the same kind of thinking, that they don't mind about social goals, they are only considering their selfish goals. May Allah subhanahu wa ta'ala help us. May Allah subhanahu wa ta'ala intervene in our social activities. May Allah subhanahu wa ta'ala intervene in our political activities.